Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
A Najeriya za ku ji cewa kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ya ce an gaza cimma matsaya tsakanin shugabanninsa da ƙungiyar ma'aikatan kamfanin wutar lantarki. Haka zalika za ku ji cewa a Gabas ta Tsakiya, Benjamin Netanyahu ya gode wa Donald Trump kan matakin da ya ɗauka na sanya wa Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya takunkumi. A Afirka za ku ji cewa sama da sojojin Kenya 100 ne suka isa ƙasar Houthi domin yaƙar 'yan ta'adda. Za ku ji cewa an gano gawar aƙalla 'yan cirani 29 a wurare daban-daban a ƙasar Libya. Waɗannan da ma wasu labaran suna nan zuwa muku a cikin labaran namu na yau. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna da ke da alhakin samar da lantarki ga jihohin Kaduna, Kebbi, Sokoto da Zamfara, ya ce an gaza cimma matsaya tsakanin shugabanninsa da ƙungiyar ma'aikatan kamfanin duk da sanya bakin gwamnati da masu ruwa da tsaki. Babban jami'in sadarwar kamfanin, Abdulaziz Abdullahi, a cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce duk da ƙoƙarin samun matsaya tsakaninsu, ma'aikatan sun ƙi amincewa su maido da wutar lantarkin bayan katse ta tun ranar 3 ga watan Fabrairu. Ya ce an gudanar da taruka tare da hukumomin tsaro da gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, wanda mataimakiyarsa Hadiza Balarabe ta wakilta, inda ta bayyana yadda rashin wutar ke shafar fannin lafiya da kasuwanci. Ya kuma buƙaci masu mayar da wutar su mayar da ita ba tare da ɓata lokaci ba a lokacin tattaunawar, a cewar sanarwar. An kuma yi zaman shiga tsakani tare da Babban Lauyan Najeriya Sani Katu da kuma Kwamishinan Shari'a na Jihar Kaduna Sule Shu'aibu SAN. Sai dai haƙar ba ta cimma ruwa ba sakamakon sababbin buƙatu da ƙungiyar ma'aikatan ta gudanar. Abdulaziz ya kuma ce wannan matakin da suka ɗauka ya saɓawa tabbacin da suka bai wa gwamnatin jihar Kaduna tun da farko na cewa za su mayar da wutar lantarkin a yayin da ake ci gaba da tattaunawar. A makon farkon nan ne dai kamfanin rarraba wutar lantarkin na Kaduna ya ce ya sallami ma'aikata fiye da 400, wanda hakan ya kai ga shiga yajin aikin ma'aikatan tare da jefa al'ummomin jihohi huɗu cikin duhu. Lamarin ya jefa al'umma cikin ƙunci da haifar da asara ga masu sana'o'i.
Gobara ta lalata kayan abinci ta hallaka dabbobi da dama a Kano. Wata gobara a ƙauyen Ɗan Zango da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta na jihar Kano ta janyo asarar dabbobi 78 da suka haɗa da shanu da tumaki da kuma akuyoyi. Lamarin ya faru ne a wani gida da aka fi sani da Gidan Ado Yubai. A cewar mai magana da yawun hukumar kashe gobarar ta jihar Saminu Abdullahi, ya ce bayan samun kiran waya daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta ne suka aika jami'ansu zuwa wurin, inda bayan isarsu suka samu gidan na Ado Yubai mai ɗakuna 17 da kuma rumbunan ajiye abinci na ci da wuta. Wutar ta ƙona shanu biyu, tumaki 36, akuyoyi 17, kaji guda 10 da kuma rumbunan ajiye abinci guda 19, inji Saminu. Jami'ansu sun samu nasarar ceto tumaki guda biyu, shanu huɗu tare da wasu rumbunan adana abinci da sauran kayayyaki, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Abdullahi ya kuma ce ba a samu asarar rai ba, amma jami'insu ɗaya ya samu ƙuna a ƙafarsa yayin ƙoƙarin kashe wutar.
A Gabas ta Tsakiya kuwa, Benjamin Netanyahu ya gode wa Donald Trump kan matakin da ya ɗauka na sanya wa Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya (ICC) takunkumi. Mr. Netanyahu ya ce dokar shugaban ƙasar da Trump ya sanya wa hannu za ta kare ƙasashensu daga abin da ya kira kotun ƙin jinin Amurka da ƙin jinin Yahudawa. Mr. Trump ya ƙalubalanci kotun ICC kan matakin da ta bayar na kama Netanyahu.
Kotun ta yi zargin cewa ya aikata laifukan yaƙi da kuma laifukan cin zarafin ɗan adam a Gaza. Ƙungiyoyin fararen hula a Gabas ta Tsakiya ƙorafin cewa ƙoƙarin Amurka na hana ayyukan ICC zai raunata tabbatar da adalci a duniya.
Ƙungiyar Hamas ta ce buƙatar Trump na sauyawa 'yan Gaza matsuguni maganar banza ce. "Ba ma buƙatar wata ƙasa ta kula da Gaza kuma ba mu amince a sauyawa wata al'umma wurin zama ba," a cewar mai magana da yawun Hamas Hazem Qassem. Mai magana da yawun Hamas ɗin ya ce, ƙin amincewa da buƙatar Trump kaɗai bai wadatar ba, haɗin kan Falasɗinawa yana da muhimmanci domin tunkarar batun daidaita su, inji shi, bayan da Trump ya sanar da cewa Amurka na shirin karɓe Gaza da kuma sauyawa 'yan zirin Gaza matsuguni zuwa maƙwabtan ƙasashen. Goyon bayan Isra'ila na kwashe 'yan Gaza zai kawo cikas wajen tattaunawar tsagaita wuta. Masar ta yi gargaɗin cewa goyon bayan da Isra'ila ta nuna wa shirin Shugaba Trump na kwashe Falasɗinawa daga zirin Gaza zai iya kawo cikas ga tattaunawar tsagaita wuta tare da tunzura ɓangarorin biyun su koma faɗa da juna. Ma'aikatar Harkokin Wajen Masar ta ba da misali da kalaman da suka fito daga bakin mambobin gwamnatin Isra'ila. Ita ma Ƙungiyar Ƙasashen Larabawa ta nuna damuwa kan lamarin. Kakakin ƙungiyar Jamal Rashid ya ce Falasɗinawa da Hamas za su yi tunanin cewa abin da ya kamata su yi yanzu shi ne su hau kujerar naƙi tare da yin watsi da shirin, kuma su ci gaba da jajircewa. Tun farko ministan tsaron Isra'ila Katz ya umarci sojojin ƙasarsa da su ɓullo da wani tsari kan abin da ya kira 'yan Gaza da su fice daga yankin domin raɗin kansu.
Afirka. Sama da sojojin Kenya 100 ne suka isa ƙasar Haiti domin ƙarfafa jami'an tsaron Haiti da kuma aikin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a yaƙin da suke yi da guggan 'yan ta'adda da suka addabi ƙasar. Sai dai ana nuna damuwa kan yadda har yanzu dakarun suka gaza tabbatar da doka a babban birnin ƙasar. Ana yin raɗe-raɗin ayyukan dakarun sun zo ƙarshe, amma kwamandan rundunar Godfrey Otage ya ce lamarin ba haka yake ba. Ya ce lokacin da yake magana da jakadun yana yi ne domin kawar da shakkun da ake na aikinsu, ya kuma shaida cewa ƙawancen na nan daram. An gano gawar aƙalla 'yan cirani 29 a wurare daban-daban a ƙasar Libya. Hukumomi sun ce mutum 19 daga cikinsu an gano su ne a wani ƙaton kabari a wata gona da ke yammacin jihar Jikharra. Sun kuma ce mutuwarsu na da alaƙa da masu safarar mutane. A wani yanki na daban kuma ƙungiyar agaji a Libya ta gano gawarwakin 'yan cirani 10 bayan kwale-kwalen da suke ciki ya nutse a kusa da birnin Zawiya da ke kusa da Tripoli, babban birnin ƙasar. Dubban 'yan cirani ne ke mutuwa duk shekara a ƙoƙarin amfani da Libya a matsayin hanyar tsallaka tekun Bahar Rum domin tsallakawa ƙasashen Turai. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Tun a farko kun ji cewa kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ya ce an gaza cimma matsaya tsakanin shugabanninsa da ƙungiyar ma'aikatan kamfanin. Haka zalika kun ji cewa Benjamin Netanyahu ya gode wa Donald Trump kan matakin da ya ɗauka na sanya wa Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya takunkumi. A Afirka kun ji cewa sama da sojojin Kenya 100 ne suka isa ƙasar Haiti domin yaƙar 'yan ta'adda. Haka zalika kun ji cewa an gano gawar aƙalla 'yan cirani 29 a wurare daban-daban a ƙasar Libya. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.
Ku Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.